Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan haɗuwa tamu, abinda addinin Musulunci ya daɗe yana nema kenan, ko ya kirkira ko ya fara, illa sha'anin Ubangiji shi ke tafiyar da zamani, shine a koda yaushe sanda ya so gudanar da abu ya tafiyar da shi, sanda ya kawo tsayawarsa ya tsayar da shi dan wata hikima wanda in ya dawo da ta sai a gane ashe ba karamar hikima ce da kawo yankewar wannan abu ba. To idan ya dawo, to ba zai sake ballewa ba. Kamar yadda ka sani, addinin Musulunci ne kowa ya tashi zai ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, kan wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa. Mu dawo har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba mana misali, mumini da mumini kamar gini ne, sashin suna ƙarfafa sashi. To kuma musulmai kamar ɗaki ne. Ɗaki kusurwa da ke gare shi?
Hudu.
Hudu ko da ta shida ne?
Shida.
Da gabas da yamma da kudu da arewa, sama da ƙasa. To da duk aka samu ɓangare guda ya ɓalle, za a kira wurin nan mai kango, za a kira shi ba ɗaki ba. Amma da an same su duka ya zama mai aminci ya tabbata a gare shi. Ai kaga Allah ya kira ba mai yake da suna Ka'aba ɗaki, ai saboda me? Ba a banta fanfarama ba, an kewaye ta, an rufe ta, shi sa Allah ya kira ta ɗaki. To da haka har ya kasance cewa duk wanda ya halarta ma wannan ɗaki to zai zama amintacce. Ai an san ɗaki dama, an abin tsoro ya kuro kai, na kake shiga? In ba ɗaki ba sai bakin da gari ya ƙare. To don haka mumini da mumini kamar ɗaki ne. To shi yasa Allah ya kira mu zama haka. Shi ya wajabta dalilin haka dan ya san ya ƙara ɗaura zukatan muri guda, ya wajabta mana yin jam'in sallah. Inda ba da haka ba da sai ce kowa ya sallah gidan shi. Amma da duk zaka ji Ubangiji ya yi maganar sallah, zaka ji a jam'i ya zo. Sai in za a yi magana ne da Annabi shi kadai, fasalli li rabbika wanhar, kaga shi ake magana da shi. Shi ma ba da sako ne da shi ake, amma da mu ake. To Allah ya wajabta mana yin jam'in sallah dan me? Dan zuciyarmu ta haƙuri guda. Sai ya sa mana dukkan anguwa a samu masakar anguwa ta wofintu da masallaci ko da guda ɗaya ne wanda za a yi jam'in salawa, hamsu salawata a cikin duk anguwar da ba masallaci ko guda na hamsu salawati, wannan anguwa ba ta da wakilci a fada Allah. Saboda me? A wannan ne za a zo a haɗu a gaida Ubangiji, a faɗa masa bukatunsa, Allah ya ce ya biya. To ya wajabta mana sallah biyar ɗin nan mu riƙa yin su a koda yaushe tare da jam'i. Dan me? Idan aka zo masallaci, idan ka ga wani baka ga wani na zuwa, mai zuwa masallaci ya ga shi ba, wani lafiya yake? A wani yayi tafiya ne, a baya lafiya ne. In yayi tafiya ne, Allah dawo da shi lafiya. In baya lafiya ne, a je a gano shi. Kaga duk wannan abin da ke ƙara jawo soyayyar juna ne. Allah ya ce mu riƙa yin haka sau biyar. Kar mu kasance kasa yin haka sau biyar ba mu san halin junanmu ba. To da ya haɗa maka nan sai ce kuma mu taru da waccan anguwar, da waccan anguwar, da waccan anguwar, da waccan anguwar, mu haɗu mu je rana guda ya gayyace mu a zo za a yi taro na gari. To shine za a je masallacin Juma'a, a je a yi sallar Juma'a, limamin wancan Juma'a ya taso ya zo ya bi wannan liman. Duk limaman da ke kewan nan an ce su yi sallah a bayan limami guda, kowa ya aje limancin shiga wanda Allah ya ce shi ne liman. Kaga duk me ake nema a gare mu? Haɗuwar zuciyar muri guda. Sannan Allah ya ga bai isa ba. In ana sallar Juma'a ba dole ne mu san me wancan kauye yake ciki ba, ba dole ne mu san me wancan ma gari ya girma, ba dole ne ka san me mutum da ke wancan anguwar ba. To an haɗa mu ranar sallah mu taru mu yi sallar Idi da wancan anguwan, da wancan masallacin Juma'a, da wancan kaza, duk a taro a zo a bi limami guda ɗaya. Duk me Allah yake nuna mana? Mu dai haɗa zuciyar mu yi guda, mu haɗa kawunan mu. To bayan wannan, dan ya nuna mana musulmi musulunci abu guda ne, duk inda ka je guda ɗaya ne, ba na biyu. Addinin Musulunci nan da musulmin gabacin duniya da musulmin yammacin duniya.